Wallahi ki kiyaye kanki. Idan ba haka ba zan koya miki hankali yanzu nan.
Why not ki fara koyawa kanki hankali before ki ce ki koya ma wani?
Dafin Zuciya.
Mutum mugun ice ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Wa ya san da nufin da ta dawo cikin gidan nan a cikin ranta?
Tadda na haife ki ban taɓa alfahari da haihuwarki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ni za ki yaudara?
Da na kana ƙoƙarin aikata kisan.
Irin waɗannan akwai abin da ya dace sama da sama da a kashe su ne?
Da Allah kai haƙuri.
Yaushe za ka shigo har cikin gidana kai sallama da ni, sannan ka zo ka ce min wai in saki matata?
The only defense against betrayal is to distrust each other. M. Adam Multimedia presents the story of two cousins held by a bond that feels like one that will last forever.
Baya son ki. Amma ai ni ina son sa.
Ke ni ba zan ma yadda ba wallahi, sai na ɗauki mataki. Ya za a kawai kawai dan na sa miki ido ki riƙa zuwa gidan mu kina.
Duk yanda za a yi kawai ta mutu.
Dafin Zuciya.
Wai ina za ki je?
Ka yi haƙuri mijina, ba zan taɓa iya zaman kishi da ƙanwata.
Ni kuma in har Yasmin bata dawo gidana a matsayin mata, sai dai in mutu ban yi aure ba.
Wallahi daga yau na dinga gana maka azaba fiye ta wadda na gana maka a baya.
Wallahi tun da nake ban taɓa rayuwa da dabba irin ki ba.
Ni kake kira da dabba?
Mai cin dusa ma kuwa.
Baiwa Allah, daga ina? Daga gidanku nake.
Matarsa tana da matuƙar addini da kuma son kyautatawa mijinta.
Idan har aka zo ɓangaren kishi, babu wata mai addini ko mara addini.
Sakanni mana.
Ina za ka je?
Zan je in ci mata mutunci ne fiye da yadda ta bata miki rai.
Dafin Zuciya.
Allah ya bar ni da ke na har abada.
Amin ya Allah. Amma ina so ka sani Allah ba zai taɓa barina da kai.
Kaga? Ka tsaya kawai ka saka wannan hula tun muna mu biyu.
Ni fa ba ita nake so na saka ba.
Ni kuma ita nake so ka saka. Ta ya za in iya bacci alhalin mijina yana cikin damuwa?
Kin yi uzuri wannan karan matata. Domin rage damuwa ta ya zama to kariya a gurinki.
Shikenan, fakat magana ta ƙare. Kin ga sai ki zo ki zauna ki zaman zawarci, mu haɗa kafaɗa ɗaya da ke a cikin gidan.
Kai! Kai! Ho ho ho!
Daga zuwa kawai, daga zuwa yi mata zaman wankan jego shikenan sai ta aure mata miji?
Ka yi haƙuri.
Dafin Zuciya, produced by Yunusa Mu'azu. Story and screenplay by Yahaya S. Kaya. Dafin Zuciya, directed by Saifullah Sabzo.
Ke kuma a gidana? A karo na biyu, me ya kawo ki?
Mijinki.
Ban gane mijina ba, me haɗin ki da mijina?
Idan ni ban rabu da shi ba, shi zai rabu da ke.
Me ke shirin aikatawa ne?
Zan lalata wannan kyakkyawar fuskar da yake takama da ita.
Dafin Zuciya, coming soon.
Salamu alaikum.
Alhaji Ali.
Malam Sule. Ya lamara?
Alhamdulillah. Yau kai ne a ƙofar gidan na?
Wallahi ni ne da kaina, ba saƙo ba.
Masha Allah.
Wallahi ni ne da kaina.
To san da zuwa.
Yawwa. Amma yanayinka ya nuna min cewa kayi mamakin gani.
Gaskiya ne.
To gaskiyar magana, Malam Sule, ni ne nake mamakin ka. Ba don komai ba saboda abin da kai. Idan baka manta ba, ni na tako da ƙafana na zo gidanka don nema ma ɗan amini na auren ‘yarka, ko kuma in ce maka ma ɗana, kuma ka yarda ka amince da kanka ka furta ma yaron nan ka ba shi dama ya rinka zuwa wurin ‘yarka. Amma abin mamaki, daga baya sai nake jin wasu maganganu wanda ba su kamata ba.
Alhaji Ali.
Ina jin ka.
Ka san ni abin da na ɗauka. Kai ɗauko ka aka yi a matsayin sojan haya. Ka zo ka yi musu wakilci a matsayin uba. Kaga sojan gona kenan. Ni abin da na ɗauka kenan.
Haba Malam Sule, yau muke tare da kai? Yau muke tare da kai? Ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, shekaru da dama muna tare. A rasa wanda zai zo yi sojan haya sai ni za a je a ɗauko in zo yi sojan haya a gidanka? Haba Malam Sule, gaskiyar magana a wurin nan baka kyauta ba, baka kuma yi dattako ba. Maganar gaskiya kenan.
Kenan kana so ka faɗa min dukkan maganganun da muka ji ba gaskiya ba ne?
Haba Malam Sule, ina ya zama gaskiya? Abin da baka sani ba shine duk wanda suka yi wannan al'amarin, ina tabbatar maka da cewa ba za mu bar su ba. Za mu ɗauki mummunan mataki a kansu, kuma ya zama wajibi sai mun dangana su zuwa kotu domin su girbi abin da suka shuka, saboda in aka bar su gaba ba mu san me za su haifar ba.
Ina so in tabbatar maka da cewa, ko kuma in haƙurƙurtar da kai, a saka wa zuciya salama, a sa ruwan sanyi. Abu abin a hankali. In dai dan tani ne wannan magana an wuce gurin, tunda na fahimci yadda abubuwa suke.
To ai haƙurin ita ta kawo ni wurinka, inda ba haƙurin ba zan zo ba. Ka gane? Saboda haka amma abin da nake so da kai shine ka je ka kwanta, ka yi tunani, ka yi nazari abin da kai shin yayi daidai ko bai ba. Yawwa.
To shikenan. To yanzu dai na fahimta kuma an wuce gurin.
Ni zan koma.
Wa alaihi salam.
Muhammad. Me zai sa kuma in dinga ganin ranka a ɓace bayan maganar da muka yi da kai?
Hajiya, ina tausayawa Aisha ne. Ina tausaya mata halin da take ciki.
Amma dai na gaya maka kwantar da hankalinka ko? Ko ma menene insha Allahu za a sami yanda ake so. Amma yanzu ka zauna kana sa damuwa a ranka. Kana so ka cutar da kanka? Ka sani kuma hakan ai ba zai mun daɗi ba ko?
Ki haƙuri Hajiya. In Allah da ba zan saka damuwar da har za ta sa in cutar da kaina ba. Kuma addu'ar ki ai tana bi na Hajiya.
Haka ne. Allah ya maka albarka. Ka kwantar da hankalinka insha Allahu komai zai zo yanda ake so. Domin kawunka Ali insha Allahu zai je kuma duk abin da ya kamata ya yi zai yi insha Allahu.
Na gode Hajiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga na ƙofar gidanku.
A? Wai har ka zo?
Kwarai kuwa. Ai ka san bana wasa in dai harka ta neman ilimi ce.
Ka yi haƙuri Faisal, ga nan zuwa, ba ni minti ɗaya.
To ba damuwa malam. Yadda ka ce ai haka za a dawo. Sai ka fito.
Wane ne?
Faisal wani wanda nake baki labarinsa wanda yake da son karatu, ko mun ban makaranta sai ya ƙara mini, sai ya ce in ƙara masa karatu, kin gane shi?
A'a, ko kuma wanda ku taɓa zuwa da shi nan har sau biyu.
Ƙwarai shi ne. Bari na je na shigo da shi.
To amma dai kar ku zauna a waje ku ce za ku yi karatu, ku shigo da shi ciki.
Ki gama ki min wanki na, kin tsaya kina ta shiriri ta kamar wadda bata da jini a jiki.
Haba Umma, ki yi haƙuri in gama wanke-wanken nan mana, in ya so in na dawo daga Islamiyya sai in yi wankin, lokaci yana wucewa.
Ke? Wa ya baki daman tankawa ina magana kina magana? To daga yau na cire ki daga Islamiyya. Sai in ga wanda zai maye da ke.
Umma, gaskiya wannan yarinyar munafuka ce. So take makwabta su shigo su ga kukan da take su ce kina cin zalunta?
Bar ma kira. Kuma wallahi wallahi ko da zaki kukan jini ne sai kin min wankin nan, ko da zaki kwana kina yi.
Ni ma bari in je in kawo nawa in ƙaro mata.
Shikenan, ni dai kenan.
Malam Faisal namu.
Malam.
Faisal, na gajiya. Ya maman naku?
Alhamdulillah.
Tawadalla sannu.
Hajiya Umma.
Mun ya dai?
Ba komai.
Wannan bakin naka akwai alamun dai.
Ba wani abu. Za dai mu shiga daga Mu je.
Akwai magana to shi kenan.
A'a. Malam Faisal, haka ƙara so kenan, ya na ga baka taho da Alƙur'anin ba?
Wallahi ba mantawa dai ba. Abin da ya faru shine ba daga gida nake ba, shi ya sanya.
To ai ba matsala, bari in ɗauko nawa sai mu yi da shi.
To godiya nake.
To bismillah, sai mu fara. Masha Allah. Ai ka riƙe na jiya ko sai dai yau mi ƙari?
A'a, in so samu ne dai in sake nanatawa saboda in tabbatar da ya zauna a ƙwaƙwalwata.
A'a Malam Faisal, ai ba na jin ka.
Haka ne, amma ai goyon ka ne.
To. A Suratul Ma'ida muke ko? Aya ta 18.
Eh na'am.
To bismillah.
Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga kayan nan ki wanke mu. Kuma yawan ku tas.
Ba zan wanke miki kayan ba. Ina gama wankin nan Islamiyya zan wuce.
Islamiyan da Umma ta cire ki?
Ita ta saka ni da za ta cire ni?
Ke kar ki diki wa Umma rashin kunya wallahi. Don wallahi muddin kika ce zaki wa Umma rashin kunya sai na goga bakinki a nan gurin yarinya.
Bahijja, na fa girme ki, na baki shekaru 2. Ni yayarki ce, sannan kuma bana son surutu ne shi yasa kike ganin ina ƙyale ki.
Kai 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 kai. Wai me yake faruwa ne?
Wannan fitsararriyar ne take wa Umma rashin kunya.
Ke Bahijja, ki ji tsoron Allah, ki tuna fa akwai ranar hisabi. Kuma duk
Ke za a cewa ki ji tsoron Allah, mara kunya banza mara kunya wofi. Ba abin da ban sani ba. Duk abin da kike yi ina ji, ina samun labari. Ko dan kin ga bana zama a garin. Mara kunya.
Yanzu shikenan ta cire ki a makarantar Islamiyya.
Haka ta ce, Farida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa wasu mutane kamar ba su yarda za su mutu su koma ga Allah ba?
Yanzu hakan nan ma da nake miki magana, wallahi da ta san cewa Islamiyya zan zo, da ba za ta taɓa bari na in fito ba. Bi ga ko hijabi ban ɗauko ba.
To me yasa za ta ce ta cire ki a Islamiyya? Dole akwai wani dalili. Domin duniyar nan komai yana da dalili.
Haka ne Farida, akwai dalili. Wai aurar da ni suke so su yi.
Aure kuma ga Muhammad ko kuma gawa?
Farida, ai da wahala su bari in aure zaɓi na. Da wahala a ce sun bari in aure Muhammad.
To me yasa?
Alamomi sun nuna cewa ba za su taɓa bari na in aure Muhammad ba. Sannan kuma tun da daɗewa suka ce min ya daina zuwa ƙofar gidanmu. Amma na ƙi in faɗa masa saboda gudun halin da zai shiga idan na faɗa masa. Sannan kuma sharrin ma da suka yi masa an gano cewa ba gaskiya ba ne ba.
To ya kamata gaskiya ki san abin yi. Idan kawun nan naki yana da 'yan uwa, ya kamata ki sanar da su. Gaskiya ya kamata a san abin yi.
Kar ki damu Farida, yanzu dai mu tafi gida.
Ka ji halin da muke ciki da ni da Aisha.
Gaskiya kuna cikin jarabawa. Sai dai abin da nake fata insha Allah zai zo ya wuce.
Haka ne. Amma ka san ban gaya wa Hajiya ba saboda bana so hankalinta ya tashi. Mutanen nan suna ƙoƙarin hana ni aurenta. Shi yasa ba zan iya gaya Hajiya ba, hankalinta zai tashi sosai.
Wannan gaskiya ne. Kada ka faɗa mata, domin kuwa idan ka faɗa mata gaskiya hankalinta zai tashi. Abin da nake tunani shine ya kamata ka yi ƙoƙari ka shawo kan wannan matsalar da kanka.
Ta yaya? Ba Faisal, ta yaya?
Ina ganin ka je ka samu magabatanta.
Ta yaya? Sai da na tura abokin mahaifina Alhaji Ali ya je nomi izini a gurin mahaifinta, suka yi magana gemu da gemu akan zan fara zuwa zance gurinta. Kawai kuma sai yanzu a taso min da wani abu saboda kawai su ƙananan mutane ne.
In dai kuwa haka ne, gaskiyar magana wannan iyayen nata gaskiya ƙananan mutane ne. Domin kuwa bai kamata su yi haka ba. Amma ina ganin ya kamata ka je ka ji dalilin da yasa suke ƙoƙarin hana ka auren wannan yarinya. Suke so su ba mu wani, ko ba gaskiya ba?
Zan gwada Faisal wannan shawarar taka. Amma ni al'amarin mutanen nan ne ya ɗauran kai, sai dai haƙuri kawai wallahi.
Umma, wai har kin cinye nama da lemun nan? Gaskiya Umma, cin daɗin ki yayi yawa.
Da wahala ta kashe ni, gwara daɗi ta kashe ni. Ya aka yi? Daga cewa za ki je gidan kawarki kika je kika daɗe.
Wala Umma, na je na tarar da ita tana wanka ne, shi yasa kika ga na daɗe.
Maƙaryaciya kawai. Umma, yanzu har wannan yarinyar za ta faɗa miki magana ki ɗauka? Shugaban maƙaryata na duniya? Kin ga munafuka ko?
Lalle ma yariyan nan. Lalle ma yariyan nan. Daga magana shine kika wani shigo kika fada kan gado kina kuka? Ya kamata a ce an baki shaidar karramawa da jakadiyar sharri.
Umma. Umma, dan Allah dan Annabi kada ku raba ni da Muhammad. Umma, ki tuna fa ku kuka yi mishi alƙawari.
Dalla masa ki bani wuri. Wallahi wallahi ko kukan jini zaki sai dai ki, amma aurenki da Malam Murtala babu fashi, sannan kina wani cewa an mishi alkawari, to mun janye.
Ayyo Allah na shiga uku.
Baki ma shiga uku ba, kin shiga tara.
Umma, wallahi idan baki da gaske akan yarinyar nan ba, kina ji kina gani za ta ja miki zagi a cikin duniyar nan.
To da ni take zancen. Dole duk yadda zan yi na matsawa Malam Murtala ya gaggauta ya zo a ɗaura auren nan.
Umma, ai daman da mai kwasan kashin ta dace.
To dama hauka nake zan aura mata wannan ustaz ɗin? Bayan karatun addinin da ya yi fa, ya gama makaranta kuma yana da aikin yi shi. Nan gaba kaɗan zai yi kuɗi. Ni kuma hutawan ne ba na so ta yi a rayuwar nan. So nake yadda uwarta ta zo a wahale, ta kare rayuwarta a wahale, ita ma ta bi sawunta.
Ban ga laifinki ba Umma, dama an ce rama cuta ga macuci ba illa ba ne. Addini ma ya ce idan har aka cuce ka, ka ga ba za ka iya yafiya ba, ka rama.
Shi yasa nake ramawa nima. Masu iya magana na cewa ramuwar gayya ta fi ta gayya.
Ya Ubangiji na Allah, ka kawo min sauƙi a cikin wannan rayuwar da nake ciki. Ya Ubangiji na Allah, ka sani ni marainiya ce, bani da kowa sai kai. Wanda ya zo cikin rayuwata nake tunanin ya zo min da farin ciki. Ya Allah, suna ƙoƙarin raba ni da shi. Allah ka kawo min ɗauki. Ya Allah, baka zalunci sannan kuma ka hana a yi zalunci. Ya Allah, ka shiga lamarina.
Yanzu abubuwan da suke faruwa da Aisha shikenan haka za mu zura ido mu bashi ya rinka faruwa? Kullum a zuciyata da Aisha nake kwana, da ita nake tashi. Dan Allah Umma, ki taimaka mani mu samu wa yarinyar nan mafita ko ta ga haske a cikin rayuwarta.
Muhammad, na fahimce ka. Abin da nake so shine ka gane kuma ka fahimta, ba ni fa da wani ƙarfin iko akan yarinyar nan. Hasali ma waɗanda suke da iko da ita su suke cutar da ita, ba tare da sun yi la'akari da cewa mareniya ba ce. Amma fa ka sani, duk cutar da ita nan da suke yi, daidai da ƙwayar zarra Allah ba zai bari ba, sai ya rama mata. Don haka ka kwantar da hankalinka.
Yanzu Umma shikenan haka za a zira musu ido su ci gaba da cutar da marainiyar Allah? Yanzu kawai ido za a zira musu Umma su zama silar tarwatsa rayuwarta gabaki ɗaya?
Muhammad, nemi guri ka zauna. Zauna ka nutsu tukunna, zauna.
Salamu alaikum. Hajiya, ba ma fara'a a cikin menene yake faruwa? Kina ta zagayawa, kina ta haka me?
Yauwa malam, dama kai nake jira. Lafiya ba lafiya ba.
Menene ya faru?
Mecece matsalar gidan nan? Ai dattin kanwarkan nan da ta mutu ta bar mana bala'i, masifa, gayyar siya.
Babu damuwa. Kin san dama ni ma ba farin cikin ta nake so ba. Sai ki faɗi yadda kike so a yi, shi kenan a wuce gurin.
Abin da nake so, kamar da na gaya maka, mu aurar da ita. Tunda ta kai minzalin aure, kuma ni zan zaɓa mata wadda za ta aura. Wato Murtala mai kwasan kashi.
Shi kenan, kin yi daidai. Murtala mai kwasan kashi, magana ta ƙare.
Lallai. To uban kuturu ma yayi kaɗan bare na makahu.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad takaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka ka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, Farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.